Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Ya faɗi cewa fa abun baƙin ciki ne nasarar da ƙasar Iran ta samu akan Isra'ila.
To ita kuma Iran ta ci wata gagarumar nasara a manufofinta wanda mu akan mimbari wannan nasara ta su tafi damu. Kuma Iran ta daɗe tana son ta cimma wannan nasara. Me nake nufi anan? Iran ta samu karkato zukatan musulmi zuwa gare ta, ganin cewa ita ce mafi kusa da mu fiye da Yahudawa. Sai aka rika bata goyon baya, aka rike mata addu'o'i, Allah ya bata nasara, Allah ya bata galaba. Wasu rabe rabin malamai ma har suka saki baki suka rika cewa Iran ɗinmu, Allah ga Iran ɗinmu, ko kuma Allah ga 'yan uwanmu, Allah mu.
Daga can ku labarin nan da Professor Mansur ya bayyana cewa fa su kansu malamai waɗanda suka rika yi wa ƙasar Iran addu'a da samun nasara akan ƙasar Isra'il, to fa su ma sun yi kuskure biyo bayan yana ganin cewa kamar ƙasar Iran bisa hujjojin da ya kawo ya faɗi cewa fa aqida su ba mai kyau bace ma. Halin yanzu dai kowa yana tofa albarkacin bakin sa biyo bayan wannan furici na malam, ganin cewa wannan fa yaƙi ne tsakanin ƙasar musulmai da kuma ƙasar Yahudawa. Wannan dalilin yasa kowa ke ganin cewa bai kamace faɗi waɗannan kalaman akan ƙasar Iran ba. Wasu kuma suke ganin cewa a ya kamata ya faɗa. To a ƙarshe da ku me za ku ce tattare kalaman Professor Mansur? Allah ya sa mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. من يكفر بآيات الله. A ‘yan uwa, wannan kun ji abin da ni na ga wannan bayanan Mansur Sokoto Jaguwa a rubuce. Ban kwakwalwa na bai yadda cewa Mansur Sokoto zai faɗi wannan kalmar. Sha sa ban ce komai. Amma cikin ikon Allah sai na gamu da bidiyon nan a tausayi abin mamaki. Musulmi ya ce shi bai ji daɗi ba da ƙasar Iran ta samu nasara akan Bayahude ba. Bayahude ba. Ba a taɓa samun la'ananne a littafin Ubangiji kamar su Yahudawa ba. Amma wai yana bakin cikin wai Iran ta samu galaba akan Yahudu. Da Allah, wannan musulmi ya kamata ya faɗi wannan. Ni kam wasu sun ɗauki musuluncin nan gadon ubansu ne. In dai ba gadon ubanka ba ne, musuluncin nan in dai na Allah ne, in dai musuluncin nan ta manzon Allah ne, ka kori wanda kake so, ka sa wanda kake so a musulunci, sai ka ce ka gadon ubanka. Ai wannan rigima mu ne da cikin gida, sai mu zo mu kashe ta. Amma lokacin da ƙasar musulmi duk yadda kake gani lalace su suke samu, suka samu matsala da kasan kafirai, a kafiran ma kasan Isra'ila, wanda kai ba fa Iran ba fa, ba Iran ba fa, billahi lazi la ilaha illa huwa. Duk musulmin duniya ya kamata ya samu wannan akidar. In dai Isra'ila za ta yi fada da Faransa ko Amerika ko Ingila ko wace kasa ta arna a duniyan nan, to ya kamata musulmi ya goyi bayan wancan ƙasar ta samu nasara akan Isra'ila, saboda irin gallazawa da 'yan uwanmu musulmai suke yi.
Saboda bayin Allah da suke kashewa. Malam, ko da ba musulmai ba ne mutanen Falastinu, ina amfanin kashe rai ba gaira ba dalili? Alhalku iyalullahi, halitta kab gaba da iyalan Ubangiji ne. Amma ce musulmi a mimbari ya hau ya ce su nasaran da Iran ta samu ba su ji daɗi ba. Ina musulunci a gurin? Saboda bakin da Allah yake wa banu abana Yahudawa, Allah ya tsine musu, Allah ya la'ance su, Allah ya mai da su birrai, Allah ya mai da su goggon biri, ba ta bai wa wani halitta ba in ba su ba wannan abu. Saboda haka duk gabarka da mutum, shi yasa Allah yake cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk gabarka da mutum, duk sabaninka da mutum, akwai inda in aka zo fa dole kana so da baka so sai kun hadu da shi. Dole, dole, saboda kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da kissan nan fa ta Zaidu tana nan fa, sananniyar kissa ce fa. Kafirin nan fa a filin daga ne fa suka gwabza da shi. Ya kafirin nan ya ga Zaidu ya fi karfinsa, ya ruga, shi ma ya ruga. Karshe ya faɗi ya ce la ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah. Zaidu ya ce kariya kake, ya fere masa kai, ya fere masa kai. Amma sahabbai da suka ce bayan ya furta wannan kalmar kaka ya ce ba dan Allah ya faɗa ba, sauran suka ce to kes naka babba ne, sai dai mu je wajen Muhammadu. Da suka je wajen manzo Allah, manzo Allah ya ce ka kashe shi bayan ya furta wannan kalma. Ya ce Rasulullahi ba dan Allah ya faɗa ba. Ce manzo Allah ce ka saga zuciyarsa ka gani, ka saga zuciyarsa ka gani. Manzo Allah ya ce wato ka tanadi amsan da zaka baiwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah idan ta ci kumoka a gaban Ubangiji a ranar kiyama. Zaidu ya ce da ya sani da bai musulunta kafin yanzu ba, ina ma wannan yaƙin ya wuce tukuna ya musulunta. Saboda haka duk abin da suke yi, duk sabaninka da su, har suka zo suka haɗu da wannan, amma ka hau mimbari ka bar wannan ciyawa ta banza da wofi, ka ce wai kai baka ji daɗi ba da Iran ta samu nasara. To wani irin musulunci ne wannan? Yanzu da Allah ku saya ku ji ga raddi daga ɗan uwansa, shi ma sunansa Mansur ɗin, wannan Yalwa, wannan Sokoto, amma wannan ya zama jaguwa marar amfani, marar amfani. Ɗan uwan akwai inda za ka haɗu da su, inda za ku rabu da su.
Me yasa muke goyon bayan Iran akan yakinta da Yahudawa? Wannan kan mun goyi bayan su a jiya, muna goyon bayan su a yau, kuma gobe ma muna goyon bayan su. Kuma muna addu'a yadda Allah maɗaukakin sarki ya nuna alamar kunyata Yahudawa a gaban Iran, Allah ya ƙara kunyata su a gaban Iran har gobe. Wannan ba zai hana mu komawa kuma mu faɗi gaskiya ba. A nan mu 'yan gida ɗaya ne da mu da Iran akan yaƙi da Yahudawa. Jama'a kun fahimci wannan? Wancan in muna faɗan mu na cikin gida akan Shi'a da Sunna za mu yi ta faɗan wancan. Amma in muna faɗa da 'yan waje akan Yahudawa to muna tare da Iran 100%. Kuna fahimta ko? Me dalili? Shine saboda ana faɗa ne da waɗanda suka fi kowa gaba da musulunci. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu yahud. Ba wanda ya fi adawa da kiyayya a duniya ga waɗanda suka yi imani kamar Yahudawa. Don haka idan Yahudawa suna yaƙi da China, China kuma kafirai ne mushrikai masu bautar gunki. Idan suna yaƙi da China za mu goyi bayan China, ballantana Iran. Idan suna yaƙi da wata ƙasa da ita kuma Kirista ce, za mu goyi bayan ƙasar Kiristan a kan ƙasar Yahudu. Ina fata kuna fahimta, ballantana a ce ƙasar Iran. Abin da ya sa muke goyon bayan Iran akan Yahudu shine tsananin ƙiyayyarmu da Yahudu da kuma daidaiton ra'ayinmu da Iran akan gaba da Yahudu. Ba wai don saboda muna goyon bayan shi'ancin Iran ba ta ko ta ina. Ba ruwan musu riƙe shi'ancinsu, amma Allah ya ƙara musu ƙarfi su ƙona Banu Isra'ila. Kuma ba mu gushe ba muna musu addu'a, kuma har yau muna wannan addu'a. Wannan yaƙin da aka yi kwana 12 mun so da sai an yi kwana 42. Allah ya kai mu lokacin da za a yi mai yawa, kuma Allah ya ƙona wannan ƙasar tsinanniya ta hanyar Iran da sauran ƙasashen musulmi. Jama'a kuna fahimta?
To, alhamdulillah. Yanzu kaga wannan, ka ji bayani ta hankali, ka ji bayani ta hankali gamshashe daga ɗan uwansa ɗan izala ba salafe. Musulmi ya kamata ya zama irin wannan kwakwalwar. Shi yasa da yawa mutane fa za ka kalle su a cikin riga, amma wallahi tallahi mahaukata ne, wallahi mahaukata ne. Da yawa suna addini, wallahi tallahi ba su san addinin ba, wallahi ba su san addinin ba, kwata-kwata ba su sani ba. Yanzu me amfanin wannan kalamu? Eh? Me amfanin wannan kalamu na Mansur Sokoto? Kaga yanzu Mansur Yalwa ya yi magana ta hankali. Eh? Sabaninka da shi a ajiye shi a gefe. Ni kam in banda raina wa hankali ɗan izala, me bambancin ku da ƴan shi'a din wajen zagi sahabbai? Me bambancin ku? Yadda shi'a suke zagin Sayyidina Abubakar, Umaru, Nana Aisha da wa, haka kuma kuke zagin Sayyidina Ali. Ba ga Dr. Jalo ba, ba a cikin ku yake ba. Ga kasiyar dinsa da yake zagin Sayyidina Ali. Muna da kasa-kasai na shi 'yan izala da salafawa barjak suna zagin Sayyidina Ali, suna cin mutuncin iyalan gidan manzon Allah. Uwa uba ga Ibnu Taymiyya, gashi nan min hajji sunna yana hannunmu. Ba irin cin mutuncin da bai wa Sayyidina Ali da Sayyidina Hassan da Husaini da iyalan gidan manzon, ba irin cin mutuncin da bai yi wa Nana Fadima ba. Akwai sinannun da suka wuce ku? Eh? Makwaɗaiciya haka ta gaya wa Nana Fadima dan ta tambayi hakkinta a wajen Sayyidina Abubakar. Ba irin kalamun munana da bai faɗa. Ya ce Sayyidina Ali ba jarumi ba, rogo ne, bai taba makashe musulmi ba. Yana nan a cikin Minhajus na Ibnu Taymiyya wayannan magana. Ya ɗauki takarda ya rubuta, ya ce Ra'asul Husaini, littafi sukutum ya rubuta, ya ce ya sa wa littafi suna Ra'asul Husaini. Ya ce ma ijtihadi ne Yazidu yayi da ya kashe Husaini. Abu ne mai kyau. Ya saboda haka ga kuma din me bambancin ku? A wannan 'yan kudu ne, 'yan nan 'yan arewa ne, ɗan juma da ɗan jumai ne. Gashi nan yanzu sabo dal kes yana nan, Lawan Triumph ya ce a gashin manzon Allah akwai kwarkwata. Sai na nula nan marasa albarka. Saboda haka duk gabarka da musulmi, in dai akwai wannan kalma ta la ilaha illallah, wala ta fi karfinka, wallahi ya fi karfinka. Saboda haka akwai inda dole za ku haɗu, komai bambancinka, kuma duk yadda kuka haɗu, kai ahlu sunna ne ko kai wane ne, idan ya saba wa Allah ka saba masa. Duk kuma sabaninku, inda akwai inda kuka haɗu to ku haɗu a wajen. Wannan shine addini. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Saboda haka ayan nan tana burge ni wajen daidaituwa ta adalci, ko da makiyinka ne, kuma ka faɗi gaskiyan nan ko yaya, ko ɗan uwanka ne, kungiyan ku ɗaya, a'a duk ka faɗa ka faɗa. Amma ka bar wannan ciyawa kawai zundundun jaguwa, baka san komai ba, wai yana bakanta maka, to muka mutu Allah ya ba su nasara. Kuma nasaran ku, nasaran da Iran ta samu, nasara ce ta musulunci, kana so da baka so. Kuma duk duniya yau ba kasan da take sharewa musulmai hawaye kamar kasan Iran. Duk duniya babu. Ta fi ƙasar Saudiya sau 1000.
Ta fi ƙasar Saudiya sau dubu. Me a Saudiya? Ba gashi na ma muna kallon ta, gidan fim, gidan giya, gidan caca, ba ita ce a Saudiya ba yanzu? Ba suna kallo ba ana kashe Falastinu? Me suka yi? Duk Hamas, ƙarfin Hamas da suke abin da Iran take taimaka musu. Amma ka bar wannan gemu ta banza da wofi, jaguwa, kana cewa wai ba kai farin ciki ba ga dan uwanka Mansur Yalwa, Allah ya masa albarka. Yana cewa duk yaya rigima, duk hali wannan rigimar mu ta cikin gida ne, tana nan, tana nan, ba mu goyi baya ba. Duk mutum mai zagin sai na bakar ba ma tare da shi. Duk mutumin da yake cin mutunci sabon manzon Allah, iyalan kowa ya shi, ba ma tare da shi. Wannan rigimar mu ce ta gida. Amma idan muka fito waje to muna tare. In muka je muka yi ci galaba, muka ci ganima, muka taho, to mu zo mu tada rigima kuma a cikin gida sabuwar dal. Shi ne wannan musulunci. Amma kawai ka bar ciyawa wai kai kana bakin ciki, to kai kake bakin ciki, kuma bakin ciki na haka zaka mutu da shi. Iran ta fi ƙarfin Saudiya, ta fi ƙarfin duk wayannan ƙasar Larabawa. Aikin banza ne sinannu, ba abin da suka iya in banda su cika ciki su kwanta. Ba su samu da ɗan uwansu musulmai ko ina ba, ko ina ba. Da su aka hada aka yaki Iran, da su aka hada aka yaki Iraq ani, da su aka hada baki aka yaki Syria, da su aka hada baki aka yaki Gaddafi. Me amfanin Saudiya? Amma ga sunan suna da ƙarfin da sun faranta wa musulman duk duniya, sun fito da makamai sun ragargaza Isra'ila. Kuma yadda kamar Mansur Yalwa ya faɗa, Allah ya sa a kawo a samu wani saɓani da a gwabza kamar na watanni 6-7 a kwantar da Isra'ila ya zama ta fita daga tarihi. Allah ya nuna mana wannan rana. Amin Mansur Yalwa. Wannan shine magana. Amma ka zo kana gaba da dan uwanka wanda kun haɗu a la ilaha illallah, ba ruwanka da zunubinsa, ba ruwansa da zaginsa, ba wannan ba ruwanka da shi. Iya tsakaninka da shi ka barranta da abin da yake yi, ka yi masa nasiha, shikenan magana ya kare. Kai wa ya san kake yi a ɗakin ka, wa ya san kake aikatawa a rayuwarka, wa ya sani? Wala taziru waziratan wuzra ukhra, wala taziru waziratan wuzra, laifin wani ba zai shafi wani. Saboda haka laifukan ku in za yi ga ba sai Allah ya bindige duniya ba. Mutum ya ce iyayen manzon Allah suna wuta, ba duk a cikin ku yake ba. Mutum ya fito ya ce iyayen manzon Allah suna wuta, ka ce iyayensa yana kaza, da ka ci mutuncin iyayen manzon Allah ba gwara ka ci mutuncin sahabban manzon Allah gaba ɗaya ba. Ba sawaitawa za mu ba wa abin da ya sa na yi mahau a wannan lokaci, saboda daɗi da na ji, saboda daɗin da na ji, ba don komai ba. Wannan maganan da Mansur ya ni a rubuce da farko na, to hankali na bai kama ba, ban yadda musulmi zai iya ya furta wannan magana ba. Gashi na yanzu, gashi na a nan abin da aka yi rubuta kenan a jikin hoton sannan. Mun yi bakin ciki, mun ji ba daɗi bisa samun nasaran da ƙasar Iran ta yi a kan ƙasar Isra'ila. Yanzu wannan musulmi wannan kalmar zai faɗi. Wallahi ni da na ga rubutu a rubuce, wallahi zuciya na bai kama ba. Sai da zo na ga bidiyo, akwai bidiyon da ya wuce wannan mana huɗu ban kusan minti 6, dan zai ɗauki lokaci ne ban saba shi ma ina da. Sai kuma yanzu sai na gamu da maganan nan na Mansur Yalwa, sai na ce to bari in hada wannan, ba ma ɓata lokaci, bari in hau. Wannan shine aikin hankali. Shi yasa a kowane gida akwai fajirai, mutanen banza, akwai mutane kirki. Shi yasa in za ka yi karatu ka yi adala. Yanzu wannan ka yi insafi. Yanzu maganan da Mansur Yalwa ya faɗa, wannan shine maganan da duk musulman duniya suke kai. Mun yi musu addu'a kuma muna kan yi musu addu'a, Allah ya sake ba su nasara. Sai dai ka mutu kai mutumin banza mai tsohon ka bar gemun banza da wafi. Wai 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 kai yi bakin ciki. To kai ne bakin cikin kai, amma mu musulman duniya mun yi farin ciki.
Wani irin addini muke yi? Wani irin addini? Addini nan ba na babanka ba. Addini ba kayan gidanku ba. Addini kayan Allah ne. Balle ka ce wannan gadon ubanka ne, wannan wani ba zai ci ba, wannan ba na gidanku ba. Addini kayan Allah ne. Addini baka isa ka cire wani a musulunci ba. Duk sabonsa, duk sabonsa baka isa ka cire shi ba. Sabo kuma kowace iri sabo ne. Saboda haka ba a shiga kuma tsakanin bawa da Allahnsa. Saboda haka kai dai ka barranta saboda kar wasu su halaka. Ka fito ku nuna wannan abin da suke yi ba daidai ba ne. Amma ka fito wai ana tsakani ana gwabzawa. Yahudu gashi nan yanzu ayan da Mansur Sokoto Yalwa ya zai mata la tajidanna ashaddan nasi adawata lillazina su suka fi kowa sanani. Wannan fa tambarin Allah ne ya buga fa, Allah ne ya faɗa. Sun fi kin musulunci, sun fi kowa kin musulunci. Kuma ba ta ba samu sinannu la'anannu irin su ba a duniya. Ce wai kayi bakin ciki saboda Iran ta samu nasara. Tir da wannan magana. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin shabban zakiyya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qahlan mardiya. Inda muka yadda da shi, inda muka haɗu da mutum mun haɗu za mu yi masa adalci. Inda ba mu haɗu da mutum ku je ku riƙe akidar ku, ba ma tare da ku. Akwai inda filin da in muka fita in ya kama mu ma za mu ɗauki makami mu fita tare da su mu je mu yaki Iran, wallahi za mu yi fita. Kuma yadda Mansur Sokoto abin nan Yalwa ya faɗa, in da kowace irin ƙasa duk lalacin wannan ƙasan in za su gabza da Isra'ila, wallahi muna bayan wancan ƙasan saboda a ruguza sinannu la'anannu a duniya. Wannan shine ka'ida, wannan shine duk mai hankali, wannan shine ya kamata ya faɗa. Amma mutum ka zo kawai kana hawan mimbari kana abin da ka ga ɗaya,